Ranar 9 ga watan Agustan shekarar 2026, Da'irar Sha'iran Annabi ta gudanar da taron wayar da kai da ƙarawa juna sani karo na tara, wanda ya haɗa fitattun malamai, sha'irai da baƙi daga sassa daban-daban na Najeriya da ƙasashe maƙwabta. An gudanar da taron ne a ƙarƙashin taken ikilasi, wato tsoron Allah, inda malamai suka gabatar da muhimman maƙaloli da suka mayar da hankali kan muhimmancin tsoron Allah, kyakkyawan niyya da riƙon amana a harkar wa'azi da shi'iri na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin taron sun bayyana cewa manufar wannan taro ita ce ƙarfafa ruhin ikilasi da tsoron Allah a tsakanin sha'irai, tare da tunatar da su nauyin da ke kansu wajen isar da saƙon addini cikin gaskiya da riƙon amana. Ɗaya daga cikin manyan malaman da suka gabatar da maƙala a taron, Shehu Baban Shehu, ya yi bayani ne kan kyakkyawan ƙuduri, inda ya jaddada cewa duk wani aiki ba zai samu karɓuwa a wurin Allah ba sai idan an yi shi da kyakkyawan niyya da tsarkakewar zuciya.
Kyakkyawan ƙuduri kuwa shine niyya. Niyya, abin duk da ka zo za ka yi, niyyar da ta sa kake wannan abin shine ƙudurinka. To ana da buƙata a shawarce mu, duk abin da za ka yi ka kyautata zato ko ka kyautata ƙudurinka a kan wannan abin. Misali, in ji manzan Allah, da yawa aikin da za ka gan shi ya surantu aiki ne na lahira, amma sai ya zama yanzu aiki ne na duniya. Me yasa ya zama na duniya? Ba ruwan Allah da shi, saboda mummunan niyya. Niyya tana buƙatuwa ne zuwa ikilasi. Menene ikilasi? Waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi ikilasi, gaba ɗaya halitta kai musu sallar gawa. In za ka yi aiki, ka ji babu kowa sai wa? Sai wanda ka nufi aikin da shi, shi ne Allah. To yanzu mu zuciyarmu da ruhinmu ba zai iya kamo satellite ɗin Allah kai tsaye ba. Shi yasa Allah ya ce mana, waja'alna min kulli shay'in sababa, komai mun sanya masa sababi. To mu ne sababin nasu na saduwa da Allah shine Annabi Muhammadu.
Shi ma Dr. Nura Adam Salih, wato Annur, ya gabatar da maƙala mai muhimmanci, inda ya yi kira ga sha'irai da su kasance masu tsoron Allah, su guji son zuciya da neman ɗaukaka ta hanyar da zai iya raunana martabar shi'iri, wato yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan lafazin da ya dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yayin da ka fara faɗar manzon Allah, to Allah zai tabbatar kana son manzon Allah, to za ka zama Allah yana son ka. Kamar yadda Allah ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Bayan Allah, duk mai yaban manzon Allah da gaskiya yana samun yardar manzon, kusanci da annabi, kuma ya samu yardar Allah. Wannan biyu kenan. To yayin fa da bawa ya luma ya fito zai yabi manzon Allah a filin mutane, to ku kiyaye, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Hassanu bin Sabit, Hassanu bin Sabit, akan abin da zai faɗa na yaban manzon Allah, sai ya ce la ta'jal, kada kai gaggawa. Bi ma'ana fas'alu ahlaz zikr in kuntum la ta'lamun, tambayi ma'abota sani akan abin da kake so ka yi. To kana tambayar ma'abota sani, to daga nan ibada ta fito. Haka.
A nasa jawabin, Sheikh Bashir Al-Musaddiq ya gabatar da maƙala ne kan ikilasi, wanda shine babban taken taron na shekarar 2026. Ya bayyana cewa ikilasi shine ginshiƙi duk wani aiki na ibada, wa'azi da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma rashin ikilasi na iya lalata ladan ayyuka na alheri.
Da aka bani mai faɗi, ikhlasi, kusan kamar na jima a kansa aka gina waƙar. Halin da ake ciki kuma lallai wannan maudu'i muhimmin maudu'i. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Aikin yabo muhimmin aiki. Ina yawan faɗa, na ce da masu yabo sun san irin mansubin da suke kai, to lallai da za su ƙara mayar da hankali, da za su ƙara mayar da hankali akan wannan babban aiki. Sharif, na faɗa, ina ce Ka'abu ɗan Zuhairu ya fito daga wanted, ya fito daga wanted, ya ce a ciro kansa ko da rai ko babu. Ya zo ya yi baiti ƙasa da 10, ya tafi da bargo. Abubakar da Umar suna kallo. Sharifi, wannan ƙaramin aiki ne? Me kake so? Me kake nema? Wani yana yabo don a san shi, wani yana yabo don a bashi kuɗi, wani yana yi dan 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 dan. To duka da kai dan ba su ne sakamako ba. Ka yi saboda girman Allah, saboda neman kusanci da suna. Duk kuma abin da kake nema din zai biyo ka. Duk abin da ake samu in kai dan Allah zai biyo ka. Sai dai shaidan fa ba zai barka ba. Shi kuma Allah fa bai karɓar aikin waɗanda suka yi ba dan shi ba. A nan rigima take.
Ita ma Sayyada Ummal Kairi Sidi ta gabatar da nata makalar, inda ta yi kira ga sha'irai da su kasance masu ladabi, tsoron Allah da kiyaye martabar kalmomi da suka amfani da su wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana gabansa. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan baiti na wannan shekarar na ji wata karama mai girma inda ake cewa ikhlasi ya zamo dole gun dukkan wani ne. To wannan baitin ya ƙayatar da ni sosai, domin kuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ikhlasin farko. Kuma wallahi na rantse da Allah, a tafiyar nan ta manzon Allah akwai kurakurai da yawan mu matafiya a manzon Allah. Wallahi annabin muke furtawa, amma ba shi ne a zukatanmu ba. Wallahi mun san wannan a tsakaninmu. Idan za a gyara abu manzon Allah kawai, abu manzon Allah. Shi yasa wannan baitin na ikhlasi ya zama dole. Wallahi duk yadda ka kai da yabon manzon Allah, in ba shi ne a ranka ba, kana yabon sa dan neman duniya ko neman ɗaukaka, wallahi ba ruwan annabi.
Taron ya samu halartar baƙi daga jihohi daban-daban na Najeriya tare da mahalarta daga ƙasashe makwabta, lamarin da ya ƙara wa taron armashi tare da nuna yadda da'irar sha'iran Annabi ke ci gaba da bunƙasa da haɗa al'umma musulmi. An kammala taron ne da gangamin kasidu mai taken Ikilasi, inda sha'irai suka gabatar da kasidu da waƙoƙin yabo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka mayar da hankali kan tsoron Allah, tsarkake niyya da sadaukar da kai ga addini. Masu halartar taron sun bayyana cewa irin wannan taruka suna taka muhimmiyar rawa wajen gina tarbiyya, haɗin kai da ƙarfafa kyakkyawan ɗabi'u a tsakanin sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da ƙarfafa su su ci gaba da amfani da basirarsu wajen hidimtawa addini, musulunci da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaddafi Siyaku Muhammad, MGR Broadcast.